One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Jami'an tsaro sun rufe fadar Sarkin Kano, sun hana Sunusi halartar wani taron masarauta. A safiyar yau Juma'a, jami'an tsaro sun mamaye fadar Gidan Rumfa na Sarkin Kano tare da hana Sarki Sunusi halartar wani taron masarauta a Bichi. An tsara Sarki Sunusi zai halarci bikin miƙa sandar mulki ga sabon hakimin Bichi a safiyar yau Juma'a. Sai dai tun da safe jami'an tsaro sun rufe fadar tare da umurtar sarki ya zauna a gida ba tare da wani ƙarin bayani ba. A yanzu sarkin na kan waya yana ƙoƙarin gano abin da ke faruwa, in ji wata majiya. An kuma rufe ƙofar shiga fadar Kano ta hanyar amfani da motocin yaƙi na jami'an tsaro. Wata majiya daga gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya tura wata tawaga zuwa fadar masarautar Kano, amma jami'an tsaron sun hana su shiga fadar. Rahotanni sun kuma nuna cewa fadar hakimin Bichi da ke kimanin kilomita 50 daga fadar Kano ma tana cikin wannan yanayi, inda jami'an tsaro suka mamaye wurin. Jami'an tsaron da aka gani a wuraren sun haɗa da 'yan sanda, sojoji da jami'an DSS. A tuna cewa a watan Mayu Majalisar Dokokin Jihar Kano ta soke dokar Kano Emirate Council Law Repeal ta 2024, wadda ta rushe sabbin masarautar Bichi, Rano, Gaya da Ƙaraye tare da birnin masarautar Kano kawai. Sarki Sunusi ya riga ya naɗa sabon hakimi a Bichi, kuma ya kamata ya halarci bikin miƙa sandar mulki ga sabon hakimin a safiyar yau. A ƙarshen rahoton kenan. Masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa da tashar One Arewa TV. Ku danna mana subscribing domin samun sabbin rahotanni da al'amuran yau da kullum da zarar mun ɗaura. Ni ne naku Umar Babalala, na gode.
One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.